Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala in za mu yi nazari game da saƙon ɗan bindiga. Ba ma ce ɗan ta'adda kai tsaye ba, saɓanin fahimtar da muka yi masa da farko. Mu fara kiran shi da suna ɗan tawaye tukun gabanin mu kira shi da suna ɗan ta'adda, duk da yake abin da suke yi sunan shi ta'addanci ɗin. Wani wanda ya fito yake magana cewa za su kai hari Nijar, Cani ya haɗe nashi nashi ya fice. Na ga yana da shafi a TikTok, yana da bidiyoyi, yana da saƙonni da yake saki. To bayan tsokaci da muka yi game da barazanar da suka yi wa wato Nijar, inda muka ce ana buƙatar a san ɗan wace ƙungiya ne, ya fito daga baya ya faɗi sunan ƙungiyar su MNPLG ne. Ala halin ya faɗi sunan ƙungiyar tasu, yana ma mamakin da ba a san su ba, su 'yan tawaye ne masu zaman kansu. Yana mai ƙoƙarin wato alaƙanta kansa da kishin ƙasa, shi ba maƙiyin Nijar ba ne, masoyin al'ummar Nijar ne. A cikin bidiyon na farko an gan shi tare da yaransa da kayan na soji da makamai a daji a cikin Sahara, wanda dama da'iman 'yan ta'adda da mahara 'yan tawaye irin waɗannan mafakarsu shine cikin hamada da cikin sabana, wato cikin dazuka da ainihin wato saharori. Duk inda suke kai hare-hare zaka tarar suna duba yankunan da suke da dazuka ne, saboda ba su da ƙarfin da za su iya yin gaba da gaba da gwamnati, sai dai yaƙin sari ka noƙe, yaƙin a kai hari a gudu, wanda wannan shi ma salo ne na yaƙi wanda yake da hatsari, wanda yake ciwa gwamnati tuwo a ƙwarya, yake gundararta. Faɗa da mutane 'yan tsirari masu rauni ɗauke da ƙananan makamai, amma kuma a wasu mashigogi waɗanda sojoji ba za su iya cin musu gaba ɗaya ba, saboda suna da hanyoyin guduwa da hanyoyin ɓoye-ɓoye da kuma wato salo na kwantan ɓauna. A taƙaice dai su waɗannan wato harin kwantan ɓauna ake cewa. To waɗannan mutane 'yan tawaye ne kamar da ya ikirari. Na nazarci saƙonsa kuma za mu yi tsokaci akan saƙonnin nasa guda biyu.
Ɗaya wanda ya yi a cikin daji, yayin da ɗayan kuma ya yi shi a cikin mota.
Saboda haka za mu saurari saƙonnin nasa, sannan mu yi nazari a kai tare da ba da shawara ga gwamnatin Nijar kan matakin da ya kamata ta ɗauka game da wannan barazana da ake mata.
Assalamu alaikum, Nigérien, je vous salue bien. Ina gaida ku. Kamar jiya yanda na muku wani bidiyo. Bidiyo guda uku na muku. Naga kaman ba ku yarda da ni. To, yawancin duka jiya na ji da na fidda bidiyo kuna ce mun ni ba Batube ba ne, bozu ne, kuka ce mun bozu ne ko ya ne. To, mu ina ji ina fatan ba ku da labari wanga ƙungiyar tamu na MPLG. Yawancin ku duka ba masu sayisa ba ne ko wanda da kuna kallon bidiyo na, wanda kuka min bidiyo akan bidiyo na. To, ina sallama ku. Ina fata dai kun gane ni, dan daga gaba za ku gane ni. Wannan ƙungiyar tamu na MPLG ba na Tubawa kadai ba ne, amma président kin mu Batube ne, amma ba na Tubawa kadai ba ne. Akwai kabila na guda takwas na Niger duka suna tare. Busa son wanga démocratie, busa so wanga hukumin askari wanga, busa so, so suke a fudda shi, a ɗora shi, a zauna da lahiya kamar yadda da suke zaune. Ina fatan kun gane magana na. To, yo jiya ma na yi bidiyo, yau kuma zan maimaita muku. Nan da gaba insha Allah za ku gane ni. Kamar yadda jiya Mali suka yi enclave kenan, Niger ma nashi ya zo ƙarshe. Insha Allah nan da ba daidaiwa ba za mu shigowa, kuma ina fatan gaban nan za ku fahimce ni da magana na. To, waɗanda kuka kalli bidiyo na, duk waɗanda suna goyon bayana, Nigerian wanda bisa son wanga président kin naku wanga Tchiani nan, duka ina fatan za ku dawo nan. Kuma mu nan da ba daidaiwa ba za mu shigo Niger. Ina ji wanga maƙiyin ƙasan nan duka za ku ƙasan mu za mu. To ina fatan. Bon, salamu alaikum les Nigériens. Ina gaidan ku 'yan Niger duka. Jiya na fito na yi bidiyo, yawancin duka na ga kaman ba ku yarda da ni ba. Ni ɗin nan da kuke gani mai son ƙasa na ne, ƙasata ne. Mai son cin gaba Niger ne ni. Mai son al'ummar Niger ne. Wanda baya son Niger ja baya, bana son Niger ya yi ta ja baya. Saboda haka na muku bidiyo. Mu ƙungiyar tamu na MPLG yana so ya gyara ƙasan shi, yana so ya riƙe ƙasan shi da hannun shi. Baya son Al'ummar Nijar su cutu. Kunciyar tamu. Insha Allah kwanan nan zai shigowa ya kama ƙasar Nijar ya rige shi da hannun shi. Nigerian duka, ina fatan kun sani ni ba macucin ƙasa ba ne. Mai son ci gaban ƙasar Nijar ne ni. Mai son al'ummar Nijar ne. Mai son ƙasan shi ne ni. Yawancin duka na ji jiya kuna ce min ni bozu ne ko waye waye. Ba ku da matsala, ni ba bozu ba ne, amma ba ku da matsala. Ƙasan mu bu mai kabilanci. Mu Nigerian duka yayanmu ne, kaman kaninmu ne, kaman babanku ne, babanmu ne. Ba mu raba kabila kabila a cikin mutanen Nijar. Ni da kuke gani na Batibe ne ni. Kuma ban jiya da kuna ce mun buzu ko waye waye, ban faɗi ba kabila na. Amma yawancin duka sun sani. Wanda ba ku sani ba ma, nan da gaba ba da daɗewa ba insha Allah za ku sani. Kuma za mu shigo, za mu sa Nijar ya ci gaba. Kuma wanga Caninkin nan da nake cewa ya bar ƙasan nan, ko buka so ko kuna so, zai bar ƙasan nan Cani. Ba da son shi ba ne, dole zai bar ƙasan nan. Tunda shi macucin ƙasa ne, macucin al'umma Nijar ne. In muka shigo ai dole shi da kanshi ma zai gudu. In ya yi sa zai gudu, in bai yi ba sa kuma ya riga ya fada cikin ruwa. To, bani da isasshen lokaci. Kamar yadda kuka sani, ina son cin gaban Nijar. To, nan na tsaya ne, bana muku wani bidiyo. Nan gaba in kun ga na yi bidiyo, ina je ina Nyame.
To, Allah muku rahama, haka wannan ɗan tawaye yayi wannan ikirari, yayi waɗannan kalamai waɗanda suke kunshe da cika baki da izza da nuna cewa suke da nasara, kamar ma an gama al'amari. Abu ne da kamar yana ganowa sun riga sun Cani ya fita daga cikin Nijar, in ma ya ci nasara kenan a cewarsa, akwai yiwuwar za su iya halaka shi, kamar ka ce shi ɗin wata babbar ƙasa ce wacce take da ƙarfin soji, take da ƙarfin makamai, wanda duka wannan yana cikin psychological warfare da na sha faɗi, wato dabaru na yaƙar tunani da jefa fargaba da razani a zukatan wanda ake so a yaƙa. Haka wannan yana ɗaya daga cikin salo na dabarar yaƙi. Tare da haka, ba za a rena a yaƙi, ba a rena runduna kaɗan, ba a rena wata jama'a ya kaɗan da take tawaye. Dole gwamnati za ta bi matakai da suka dace don ganin ta magance wannan matsala. Kafin nan, akwai wani sojan Nijar da na ga ya fito ya yi martani ga shi wannan, yana nuna cikakken kishin ƙasa a matsayinsa na ɗan Nijar, akan ta yake rayuwa kuma akan ta zai mutu. A taƙaice, kamar martani yake wa wannan game da abin da yake ikirari na cewa wai kishin ƙasa ne, suna kai har-hare a cikin ƙasa, sun hana ƙasa ta zauna lafiya, suna wa maƙiya aiki. Bari mu ji saƙonsa daga baya, sai mu yi tsokacin da za mu yi a kai gabaki ɗaya.
La famille, partagez cette vidéo. Yau za ku gani a cikin wani yanayi na sojawa. Yau message ai na soja ne ai. Eh, ai partager. Akwai wani abu da na jima ina son tura message a cikin shi, to dole sai na bayyana. Na gwada muku asalin yadda nake a harko kenan. Wanga shine asali na tsaba ta zunzurutu ta kenan. Wato sojan Niger. Ko ina saye da kaki ko ba ni saye da kaki, a ko da yaushe zaune nake saman ƙasa ta. Wanga message direct ina aika shi ne ga 'yan uwana Nigerian wa'anda suke haɗa kai da 'yan ta'adda suna samun tasiri shigowa ƙasar mu ta Niger. Ku buɗe kunnuwa da kyau ku saurare ni. 'Yan adaidaita sahu da ku da 'yan kabu-kabu, wannan message naku ne. Saboda mun gani nan ba da jimawa ba kun ba da gudunmuwa 100% wasu ɗaiɗaiku daga cikin kuɓatattu la'anannun Allah sun ba da gudunmuwa an shigo da ƴan ta'adda cikin Niger. Sun zo suna ƙoƙarin su yi wani abu da mun ma san me suke so su yi ba. To Niger ɗin nan ta yi ƙarin su, kafin Allah ce. Ku kuma ga message naku. Duk wanda mun ka ƙara samu da sunan sa hannun shi, an ka sa hannu an ka kawo ɗan ta'adda cikin Niger ko kusa ga Niger, kun san me hukuncin shi. Mu muna ba da gudunmuwa 100% gurin a kashe shi. Saboda mi a kai ka ma gidan yari a ajiye, kana cin mana shinkafa ta ƙasa, kana cin mana abinci, muna kiwata raƙumin banza da woyi, ba mu ga amfanin shi ba. A sadaukar da kai a cikin ƙasa a hallake mana kai shine gurinmu. La famille, ku tunkuɗe wannan saƙon sosai saboda maƙiya ƙasarmu su saurara.
Mun dawo cikin halinmu na ikuna, kun ga mu yau a bayyane, duk da mun jima muna ɓoye muku kanmu. Yau mun huto a sojawan mu yanda kuka sani. In muka kama mutum, kar ku taɓa tunanin kuma ba za mu hukunta shi ba. Za mu hukunta ka da kyau, za mu mulmula ka, za mu yi ka san jagab, wani abu da ake ce ma jagab, to za mu maka jagab. Ribo la famille, ku tura saƙon nan da Allah ya je gare su. Yau ba ta da mutunci, no respect. Ko kai da kake kallo, in baka yi partage ba, in ta mu da kai sai amma jagab. Kuna gani a cikin yanayin da muke, ga hula ma irin na da ne, 1982 wanga yake hannuna, na kakan kakana ne nake sada. Ku kama jikinku, ba ta da kyau la famille. A tura musu saƙon nan, kashewa ne kawai muna yi. Wala mai kamera, c'est bon. Yeah.
Can uwa masu kallo, Allah muku rahama. Da jin maganar wannan sojan ka san cewa yayi shirin ko a rayu ko a mutu, kuma haka ya kamata ɗan ƙasa ya zama a ko'ina. Amma game da shi wannan ɗan tawaye wanda ya fito waɗannan maganganu, hakikanin gaskiya yana buƙatar a wayar masa da kai, a wayar masa da tunani, tunda har ga shi na ikirarin cewa shi ɗan ƙasa ne, yana kishin ƙasa, kuma ba a ji ya alaƙanta kansa da wata ƙungiya ta ta'addanci ba. Domin ko sani cewa mahara da'iman a wannan lokacin waɗanda suka fi baƙin jini su ne waɗanda suke alaƙanta kansu da addini, sai kuma ɓarayi waɗanda suke ɗibar, suke garkuwa da mutane domin karɓar kuɗin fansa. Amma waɗanda suke da sunan ƙwatar 'yanci kusan ba su fiye baƙin jini kamar waɗancan ba, sun fi kuma kusa da gane cewa ba akan daidai suke ba, domin su waɗancan target ɗinsu addini, abin da suke ɗauka suna aikin Allah ne. Canja musu tunani yana buƙatar wato muƙabala ne ta ilimi da malaman addini da ainihin ɗaukar lokaci ana ci gaba da wayan musu da kai, yayin da waɗancan masu sata su kuma lamarinsu ya fi wahala, saboda su ai abin da suke sata ce kawai, sun gina rayuwarsu akan su sata su karɓi kuɗi, su sata su karɓi kuɗin fansa su samu kuɗi. Ka ce su bari abu ne mai wahala. Malam Nasir El Rufa'i, tsohon gwamnan jihar Kaduna, Allah ya bashi mafita, wanda a halin yanzu yana cikin rikici da gwamnatin Najeriya, ya yi wata magana, dole a duba wannan maganar a hankalce. Shine mutumin da bai saba sai ya yi kiwon sa, ya yi kusa shekara na kiwata sa, zai iya zuwa sai da shi 100,000 ko 200 misali a wancan lokaci, sai aka ce ga wani abu zai iya ya karɓi miliyan 10 a lokaci guda, kuma in ya so a watan zai iya ƙara shiryawa, ko a satin kai, ko ma a ranar ya ƙara kamo wani ya ƙara neman wannan kuɗin, ya haɗa mutane da dama, can miliyan 10, nan miliyan 5, can miliyan 50, can miliyan 100. Ta ina ne kake tunanin yana samun irin waɗannan manyan kuɗaɗen zai iya daina yin garkuwa da mutane ka ce a zauna lafiya? To kaga irin waɗannan, hanyar zaman lafiya da su mafi tsada, mafi kusa, mafi sauƙi ga gwamnati wacce za ta fi saurin kawo tsaro shine kawar da su, domin ko sun tuba da wahala su iya haƙura da waɗannan manyan kuɗaɗen da suke ainihin karɓa. Amma duk da haka, idan sun aje makamai, su nemi sulhu da gwamnati da gaske ba yaudara, wannan abu ne mai kyau. To amma 'yan tawaye waɗanda suke yi da sunan cewa su fa 'yanci suke kwata, yankin suke so a bawa 'yanci, to kaga wannan gwamnati tana buƙatar jin buƙatunsu ne, tana buƙatar jin buƙatunsu ne. Akwai buƙatun da zai yi a biya musu, akwai buƙatun da ba zai yi a biya ba. Misali, an ƙyale yankin ba makarantu, ba asibitoci, ba mu da titina, gwamnati za ta iya sulhu da su, ku ajiye makamai za a yi muku. Ba matasan mu ba su da aikin yi, wataƙila shi kansa jagoran 'yan ta'addan, 'yan tawayen, rashin aikin yi ne yasa ya ɗauki makami. Zo a baka aiki kai da yaranka, ba gwamnati makami, ƙasa ta zauna lafiya, lamarin su zai yi sauƙi. Akwai kuma buƙatun da ba zai yi gwamnati ta iya biya ba, shine kamar su ikirarin a raba ƙasa gida biyu, a bar yankin su a matsayin ƙasa mai cin gashin kanta. Wannan shi ya ba wa gwamnatin Najeriya matsala da 'yan wato yankin Biafra masu ƙoƙarin kafa ƙasar Inyamurai. Wannan ne yasa ba su sami ainihin sulhu da gwamnati ba. Ba za a iya taɓa samun sulhu yadda ya kamata tsakaninsu da gwamnati ba. Amma waɗanda suke ikirarin wato wasu haƙuƙuwa ne aka danne musu, misali 'yan Niger Delta, aka ga an yi sulhu da su, an kuma samu aminci. Ala ayyi halin, na ba da misali da waɗannan abubuwan a Najeriya ne don su zama darasi ga su Nijar, a san matakin da za a ɗauka. Da haka lamarin wannan ina ganin abu ne mai sauƙi, kuma gwamnatin Nijar ta fi ni sanin sauƙin hakan, shine jin buƙatunsu, matuƙar da gaske 'yan tawayen ne ba wata a ƙasa. Me yasa na ce haka? Idan 'yan tawayen ne, galibin an biya buƙatunsu, in buƙatun da za su bi ne, akan samu sun tuba sun ajiye makamai. Amma idan da wata misali ga Idrisa Madaki can da ya tuba, shi sai gashi ma zo yana taimakawa gwamnatin Nijar da wasu bayanan sirri. Idan kuma da wata ƙasa, abin da nake nufi, sun fake ne da sunan tawayen amma kuma suna da wata muguwar manufa. Ta iya yiwa 'yan ta'adda ne suka fito da surar 'yan tawaye, ta iya yiwa wasu ne da aka ɗauka kwangila na musamman daga waje, Musamman ƙasashen da ke adawa da mulkin sojin Nijar ɗin, su Faransa, ake ba su horo, ake ba su kuɗaɗe. To da kamar wahala gwamnati ta samu maslaha da irin waɗannan idan haka ne. Wannan shine wata a ƙasa ɗin. Amma matuƙar tawayen ne, bincike dan kenan gwamnatin sojin Nijar ta buƙatar jami'an leƙen asiri ƙwararru su binciki waɗannan mutane gabanin a kai ga tattauna da su don jin buƙatunsu, don magance matsalolinsu. To amma irin wannan yanayin da kamar wahala ma a ce 'yan tawaye ne masu buƙatu, amma abin da ya fi kusa zaka tarar da cewa ba za su rasa munasaba da cewa suna da ra'ayi na tawayen saboda wasu buƙatunsu ba, sai aka gamnimanci wannan damar, aka jawo su, aka sa su wannan aiki. Da haka ƙarshen al'amari, duba da yanayin da ake ciki yanzu na rikicin juyin mulkin Nijar har yanzu bai ƙare ba, da yanda ECOWAS ta yi matsin lamba ga Nijar su koma, ba su koma ba, da daidai abin da ka sani an yi, ba a samu dama ba, a samu biyan buƙata ba, har yanzu sojoji suna mulki. Hatta har da aka yi Mali, wani yunkuri ne na sai an da mulkin soji a farar hula, an kawo da mulkin sojoji. Wannan zai ba wa sojoji wata amsa cewa waɗannan mutanen 'yan kwangila ne na wasu waɗanda suke so su yi amfani da su, su ainihin tada fitina a ƙasa don su biya buƙatu na su waɗancan ƙasashe, hana gwamnatin sojan mulki a Nijar ta yi mulki yadda ya kamata. To ta za a gwamnati ta magance waɗannan matsalolin? Za mu yi bayani akan wannan a gaba kaɗan insha Allahu ta'ala. Wannan game da shi, wato wannan mutum mai rawani kenan. Haka zalika game da shi din, nasiha. Muna masa nasiha da ya ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ya daina yin abin da yake rusa ƙasarsa. Domin ya kamata a matsayinsa na mai hankali ya ɗauki darasi da Sudan. Mun san cewa Sudan 'yan tawaye sun fito da niyyar ƙwatar 'yanci. Ƙarshe 'yancin bai samu ba. E zuwa yanzu an kashe dubunnan al'ummar Sudan. Al'ummar taka da kake kyari kana so kana kishi, zaka zama sanadiyar mutuwar dubunnanta. Zaka so Nijar ta koma irin Sudan, ai ta yaƙi, ai ta kashe mutane, a ce an jefo 'yan Nijar sun faffantsama a duniya, wasu sun yi Najeriya, wasu sun yi Mali, wasu sun yi Burkina Faso, wasu sun yi Chadi, wasu sun yi Senegal, wasu sun yi ina ne. Zaka so haka? Zaka so Nijar ta zama ƙasa mai cikakken 'yanci, mai cikakken iko, mai cikakken aminci da zaman lafiya? Idan da gaske kake kana so ne ka ainihin kwaci 'yancin ƙasarka, wataƙila buƙatar ka shine a da mulkin demokuraɗiyya. To ka sani cewa hanyar da ka ɗauko ba zai taimaka wajen da mulkin demokuraɗiyya ba, sai dai ya janyo gawurta aikin soja a yankin ƙasarka. Hanyar da za ka iya bi domin taimakawa demokuraɗiyya shine ka shiga siyasa, ka zama ɗan siyasa, ba ka zama ɗan tawaye ba. Da haka da haka lokaci zai zo da za ka iya taimakawa gwamnatinka a siyasance. Wannan ita ce shawara ta. Ka ɗauki darasi da wasu ƙasashen. Sudan ita ce mafi girman ƙasar da za a baka misali da ita a yanzu sama da kowace ƙasa ta yadda tawaye ya zama sanadiyar rushewar ƙasa. Zaka ba za ka taɓa so Nijar ta zama haka ba idan har da gaske kake. Abu na gaba, ka tuna cewa za ka mutu. Kuma idan ka mutu, Allah zai maka hisabi, zai maka tambayoyi akan waɗannan abubuwan da kake aikatawa. Shin kuɗaɗen da za ka iya samu ta wannan hanyar, aikin da kake na ka ɗau makami ka tada hankali, ka jefa mata da yara a cikin firgici, ka jefa gwamnatinka a cikin fargaba, kana da awakai ɗan ƙasan ne, kana tunanin ka mutu akai Allah zai ƙyale ka? Shin wace amsa zaka ba wa Allah game da wannan aiki da kake na ɗaukar mataki makami ka hana ƙasar ka ta zauna lafiya? Wace amsa zaka ba wa Allah bayan ka mutu? Sannan abu na gaba, ka tuna fa kana da wataƙila mata da 'ya'ya, wataƙila in da babu zaka iya tuna danginka a wata ƙaramar hukuma ko a wani ƙauye a Nijar. Zaka iya tunawa waɗannan dangin naka, zaka so su rayu cikin aminci ko bayan rayuwarka ne? Shin zaka so ka tada abin da za a je ƙauyen ku a kashe ƴan uwanka mata, a kashe ƴan uwanka maza, a kashe yara ƙanana, a yi wa mata fyaɗe, wanda zai iya ritsawa da matarka, zai iya ritsawa da yayarka ko ƙanwarka? Zaka so ƙasarka ta koma haka? Zaka so wata ranka ga ƙauyen ku kai bidiyo ka saki a social media, daga nan zuwa can garinmu ne ba kowa a yanzu, kuma ka tuna cewa kana da hannu a cikin hakan? Da haka bisa nasiha, tawaye ba zai taɓa dawo da mulkin demokuraɗiyya Nijar ba. Abin da zai jawo da mulkin demokuraɗiyya Nijar shine bin hanyoyi na doka wanda doka ta tanada, ba hanyar tawaye wacce za ta bayi ga rusa Nijar da haddasa fitina ba. Da haka ka ji tsoron Allah subhanahu wataala, ka nazarci abin da kake. Idan kuma kana da alaka da wasu ƙungiyoyi da suke ƙaryar jihadi, kai nazari da kyau da kyau kaga shin jihadin da Allah ya ce suke yi, shin wani irin jihadi suke domin karya lago na tasirin wato rashin aminci a ƙasashen musulmi? Domin ma'anar jihadi shine ba da tsaro ga ƙasashen musulmi, ba wa musulmi aminci sabauta wa Allah, da yaƙar wanda ya hana a yi hakan. To kai wace gudunmawa aikin ka zai ba wa addini ta wannan fuskar? Duk waɗannan ƙungiyoyin wace gudunmawa suka ba addini? Duk ƙungiyoyin da suka fito suke ƙaryar jihadi, daga bayyana su babu abin da hakan ya janyo sai rushewa ƙasashen musulmai, da zub da jina na miliyoyin musulmai, da ɓata sunan musulunci, da nuna hoton musulunci a idon duniya cewa ta'addanci ne. Da ka kai nazari da kyau ka gane cewa babu abin da zai baka aminci, babu abin da zai baka yanci sama da bin doka da yin biyayya ga gwamnatin ƙasarka. Sawa'un in demokuraɗiyya ce take mulki, kai mulki ga gwamnatin demokuraɗiyya. In sojoji ne suke mulki, kai biyayya.
Kai biyayya ga gwamnatin soji. Idan 'yan demokuraɗiyya suke mulki, kai biyayya ga 'yan demokuraɗiyya a matsayinka na ɗan ƙasa, daidai da dokar ƙasa ta tanada. Wannan shine kaɗai, amma tawaye ba zai haifa maka ɗa mai ido ba. Bari mu dawo ɓangaren ita kanta gwamnati ta sojin Nijar. To, duba da abin da waɗannan mutane suke faɗi na cewa za su kawo hari Nijar, Tchiani ya haɗa ya nasa ya nasa. Kuma ko da a ce a bidiyo da muke gani muna ganin su mutane ne 'yan tsirari, amma ba a san wa suke wakilta ba, ba a san saƙon wa suke isarwa ba. Dole ba za a raina yawan adadin su ba, sanin kuma ita kanta ƙungiyar, ko da gwamnati tana da bayanai na sirri game da ita ƙungiyar, misali ta yiwu ƙungiya ce babba, ta yiwu ƙarama ce. To idan ƙaramar ƙungiya ce, wani ina ne based on abin da ni ban sani ba, amma zan yi nazari ta fuskar yanda ita gwamnati abin da ta iya sani za ta yi gina bayani na akai. Misali, idan wasu mutane ne 'yan tsirari, ba fa za a rena su ba. Idan wata suna da linkin da wata ƙungiya babba, duka ba za a rena barazanar su ba. Dole gwamnati tana buƙatar ɗaukar mataki, domin ko da 'yan tsirari ne, ba a san kuma wa suke wakilta ba da wa suka haɗe ba. Matakai biyu ya kamata gwamnatin Nijar ta ɗauka domin magance wannan matsala: matakin soji da matakin siyasa. Mataki na farko matakin soji, mataki na biyu matakin siyasa. Wannan daidai da experience da abin da masana tsaro suke faɗi nake ba da wannan shawara. Abu na farko, matakin soji: gwamnatin Nijar ta ɗauki mataki na ƙara yawan sojoji akan iyaka tare da ba su makamai na zamani, saboda waɗannan 'yan ta'adda duk inda suke, 'yan ta'adda, 'yan tawaye, akan iya samun manya-manyan makamai a hannunsu, waɗanda waɗannan makaman za ka samu ba su da kuɗin siye, amma iyayen gidansu da ke ɗaukar nauyinsu domin hana tsaro a cikin ƙasar ku da haddasa fitina su suke ƙoƙarin su ba su waɗannan makaman. Suna sa ran ba za ku iya ba wa sojojin ku su ba. To in a fitar da kuɗi a siyo jami'an tsaro makamai masu hatsari, inda dama wanda ma suka fi na hannun 'yan ta'addan. Wannan dole ne ga gwamnati in tana son ta ba ƙasar ta tsaro daga barazana ta 'yan ta'adda ce wannan yawaita sojoji akan iyaka da ba su makamai na zamani, waɗanda sun haɗa da drones, jirage marasa matuƙa, waɗanda suke ƙuna baƙin wake da waɗanda suke leƙen asiri, domin waɗannan mutane suna ɓuya ne a wasu gurare a cikin Sahara kuma suna harin kwanton ɓauna. To kaga kenan suna buƙatar amfani da jirage marasa matuƙa sosai da sosai, musamman na leƙen asiri, domin sanin inda suke da targeting, da sanin yadda za a yi targeting ɗinsu a kai musu hari. Da haka gwamnati na buƙatar wannan ta fuskar matakin soji. Haka zalika, daga cikin matakin soji da gwamnati za ta iya ɗauka akwai wato neman haɗin kai da ƙasashen da ke makwabtaka, musamman waɗanda suka haɗu a wato three border area, waɗanda suka yi iyakoki daga dukkan yankunan da suke jin 'yan ta'adda za su iya amfani da wannan kafar domin kai mata hari. Dole ne ta haɗin kai da su kamar yadda muka faɗi a baya domin samar da tsaro. Haka zalika, sai mataki na biyu shine mataki na siyasa. Gwamnati ta duba ta ga cewa waɗannan 'yan ta'adda ba su kai farmaki ba, amma suna amfani da kalamai suna jefa fargaba a zukata, suna haifar da tambayoyi, suna cire aminci. To gwamnati tana buƙatar yin amfani da salo, domin wannan salon maganganun nasu salo ne na siyasa. Ita ma gwamnati tana buƙatar ɗaukar mataki na siyasa makamancin wannan, shine ɗaukar samar da wasu malaman addinin Musulunci wanda za su riƙa yin wa'azi suna wayar da kan al'umma game da hatsarin masu irin waɗannan saƙonni, cewa waɗannan mutanen ba za su iya ja da gwamnati ba, waɗannan mutanen suna so su haddasa fitina ne, suna so su mai da ƙasar ku ta koma irin Sudan, ta koma iri kaza, ai ta kaza, waɗannan mutanen 'yan kwangila ne waɗanda suke so dole ƙasar ku sai ta koma hannunsu, sun ci gaba da kwashe arzikin ku, suke ɗaukar nauyin su. Malamai su ci gaba da gwamnatin Nijar ta samu malamai na musamman da za su yi wannan aikin tukuru. Daga cikin aikin da za su yi wajen wayar da kan mutane akan me yasa ne ce haka, saboda ai su ma da awa suke. Yanzu shi wannan mai rawani ai mun ji yana kira, yana yin kira a cikin bayanansa da wato a zo a haɗe da su. To kenan gwamnati ita ma tana buƙatar du'atu, masu da'awa waɗanda za su riƙa kira ga aiwa gwamnati biyayya, su riƙa warware shubuhohin waɗancan. Sannan gwamnati tana buƙatar ɗaukar wasu cikin 'yan social media, ta samu 'yan social media na musamman na Nijar waɗanda ta san cewa suna da ƙwarewa wajen iya ba da saƙo, su riƙa wayar da kan mutane, inda masu bayanai da za a taimake su da su da za su raunata waɗannan mutane a fito a taimaka musu da su, domin wannan zai taimaka wajen a wayar da kan mutane, wannan zai datse hanyar da za su riƙa samun magoya baya, wanda wannan ita ce manufarsu na yin waɗannan saƙonnin. Ɗaya bai jama'a, dole gwamnati tana buƙatar ɗaukar wannan salon na siyasa. Daga cikin salon siyasa da gwamnatin Nijar muke ba ta shawara ta ɗauka shine ƙoƙarin ganin ta mai miƙa mulki ga fararen hula. Gwamnati ta yi ƙoƙari ta shirya zaɓe zuwa lokacin da ya fi dacewa. Ba ina cewa ta ajiye sojojin Nijar su ajiye mulki yanzu ba, amma su duba lokacin da ya fi dacewa. Idan suna ganin cewa sun ga akwai maslaha cewa sun cimma manufofinsu, lokaci da ya kamata a yi zaɓe, to ya kamata a yi zaɓe a dawo da mulki ga fararen hula. Wannan ita ma shawara ce, mataki ne na siyasa. Wannan kowa idan ya nazarci maganganuna zai fahimci abin da nake nufi, domin Ai dama makasudin juyin mulki ana yi ne bayan mai an fahimci ƙasa ta faɗa matsalar tsaro, matsalar tattalin arziki, komai bai daidaita ba. To in sun daidaita, komai yayi daidai, an magance matsaloli, to za su zo su yi ƙoƙari a miƙa mulki ga fararen hula, a yi zaɓe, a dawo da demokuraɗiyya. Wannan kenan. Daga cikin matakan siyasa da gwamnati za ta iya ɗauka shine bibiyar ƙasashen da take zargin suna da hannu a wannan abin ta fuskar diplomasiya, ta tattauna da su. Tana buƙatar haka, ta bibiye su akan ta za a yi su samu kyakkyawan layi wajen magance wato zafin adawa tsakaninsu. Wannan ba ina nufin za ta miƙa wuya kai tsaye cewa ku kuke yin kaza, babu wannan. Amma dai a siyasance akwai misali, mun ga abin da yake faruwa tsakanin Iran da Amurka. Irin kalaman da Trump ya riƙa yi kwanakin nan, mun ce sassauta adawa ne, cewa sojojin Iran jarumai ne, Iran tana da sojoji masu ƙarfi, cewa ya gode da Iran saboda ya nemi ka a kashe wasu mata waɗanda aka samu da hannu a zanga-zanga, kuma an fasa wasu mata guda takwas. Duk mun faɗi cewa salo ne na rage rikici tsakaninsa da Iran. Da haka ta yi ƙoƙari ta sa gwamnatin Nijar ta su yi ƙoƙari da ƙasashen AES, ko da a ce sun ƙi yadda su miƙa wuya su koma ECOWAS, ko da a ce sun ƙi yadda su yi zaɓe su miƙa mulki ga fararen hula, ko da sun yi baran-baran da Faransa, to su yi nazari da kyau su samu wata hanya ta siyasa da za su rage wutar rikici tsakaninsu da su. Koya idan adawa ta ragu, wannan zai taimaka wajen daƙile waɗannan matsaloli daidai gwargwado. Ko da wani zai ce da ni ai wannan magana ce ta kamar banza ma, domin ko makiyinka wanda lissafinsa kawai kawar da kai, waɗanda suka saba satar arzikin, me za ku yi musu su ƙyale ku in ba ganin bayan ku suka yi ba? Amsa a nan ita ce dama ba ca aka yi za su ƙyale ba, amma sassauta rikicin zai ba gwamnati dama ta tafi lami lafiya. Dole wani lokacin sai an sako an haƙura da wata buƙatar, kamar da su ma suna ji suna gani suke sakowa suna haƙura da wata buƙatar. Duk in ba a fahimta ba, a nazarci alaƙar Amurka da Iran. Abubuwa da yawa Iran ta sassauto, Amurka ta sassauto. Kowannen su yakan sassauto ne a gurin da yake fahimtar cewa sassautowa za ta rage rikici. Ba wanda a cikin su yake so rikicin ya ɗore. Haka ba ma fatan yaƙi ya kulli tsakanin ƙasashen AES da ainihin ƙasashen Turai da ƙasashen Afirka waɗanda suke musu aiki a ƙarƙashin ECOWAS. Dole ne gwamnatocin AES su nazarci hanyoyi mafi dacewa da kiyaye zub da jinanin talakawansu, mafi dacewa da kiyaye hurumin alfarmar ƙasarsu, kar a keta ta araba ta gida biyu a ta yaƙi. Kai ƙarshe uwa uba ma idan sun fahimci cewa ƙarshe fitina ta yi fitina, ina nufin abubuwa sun ƙi daidaituwa, to kai tsaye suna iya shelanta cewa za su miƙa mulki ga farin hula idan sun fahimci cewa wannan ne zai sa ƙasar su ba ta koma irin Sudan ba, wanda ba ma fatan haka, domin al'ummar Nijar suna goyon bayan wannan mulki, suna ganin ƙoƙarin da sojoji suke suna samar da tsaro. Kuma a irin wannan lokacin da aka sako ƙasashenmu na Afirka a gaba, hakika suna da gaskiya idan ba su miƙa mulki daga gaba, domin ƙasar su ce, ba ta Turawa ba ce. Duk abin da ya samu ƙasar, matansu da 'ya'yansu da danginsu zai shafa. Da haka babu dalilin da sa a zo a yi musu wani matsin lamba su miƙa ƙasar su ta yadda za a koma gidan jiya. To amma dai shawara ce nake bayarwa, watakila za ta yi amfani. To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.